على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 17 ga watan Rabi'u Thani a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 8 a wannan shekara ta 1900 da kuma 8. Wannan kuma shine darasi na 21 wanda za mu tafi kan babul hasi alal khushu'i, babul hasi alal khushu'i fi salati. Wato wannan babi zai magana ne dangane da al-hasi alal khushu'i fi salati, zaburar da mutane dangane da samar da khushu'i a cikin sallah. Babin da yake magana dangane da zaburar da mutane dangane da samar da khushu'i a cikin sallah. To idan an ce khushu'i, malamai sun yi saɓani menene haƙiƙanin khushu'i. Shin shi khushu'i aiki ne na zuciya ko aiki ne na gabbai ko kuma duka biyu? Waɗansu malaman suka bayyana shi khushu'i shine taushin zuciya ko fara zuciya gaba ɗaya kan dukkanin abin da ka fuskanta na cikin ibada ɗin nan tun daga farkon ibada har zuwa ƙare ta. Wannan shine ake kira da suna khushu'i. Dan haka waɗansu suka fassara shi da as-sukun ko as-tumanina, ma'ana tara zuciyarka a cikin sallah tun daga lokacin da kace Allahu akbar har zuwa lokacin da zaka ce assalamu alaikum. An fahimta ko? Waɗansu malamai suka ce a sai khushu'i aiki ne na gabbai, da rusunawar gabbanka da kuma kowace gaba ta kasance a inda take, kana tuna da haka daga farkon sallah har zuwa ƙarshe, irin ne da annabi ya ce sallu kamar aiki mu usalli. Tun daga farkon sallah sai zanto kana tuna da wannan me kowace gaba ina ya kamata ta tsaya kamar yadda annabi ya nuna. Tun daga lokacin za ka yi kabbara Allahu akbar, ka daga hannayenka daidai ina tare da yake bayani a baya, ko zuwa daidai kaza ko zuwa daidai kaza. Idan kuma ka sauke ka ɗora dama kan hagu a kan kirjinka, tun daga nan har ka kammala sallah kowace gaba ya kasance ka san mahallinta. To wannan shine khushu'i a cikin sallah. Wadansu malamai suka ce a duka guda biyu, tare zuciya din da kuma kowace gaba ta kasance a inda ya kamata. An fahimta ko? Babin yana magana dangane da wanzar da khushu'i a cikin sallah. Idan an ce wanzar da khushu'i a cikin sallah, shine duk abin da zai tara hankalinka cikin sallah lalle ka yi shi. Abin da ka san zai shagaltar da kai ga barin tara hankali kuwa, to lalle ka nisance shi domin a samu khushu'i a cikin sallah. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يصلي الرجل مختصرا. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل مختصرا. An karɓo hadisi daga Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani an yusalli ar-rajulu, a ce mutum ya salla muhtasiran, yana riƙe da kogonsa, ya kama gindi haka kamar dai tsayawa da kake ta hutawa ko shaƙatawa. Annabi ya hana haka. An gane ku? Wannan hadisi muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim. Wa ma'anahu, abin da ake nufi da al-iktisaru a cikin sallah kuwa, an yaj'ala yadahu ala khasirati, mutum ya ɗauki hannunsa ya sa a kogonsa. Khasira shine abin da ke tsakanin wato ainihin duwawunka zuwa wato ƙarshen haƙarƙarinka, khasira kenan. Mutum ya kame nan ɗinsa a cikin sallah ya tsaya kamar mai wani hutu ko shaƙatawa. Annabi ya hana ka a cikin sallah. Ma'ana ba mutane suna yin wannan ne, amma mu yanzu hankalin mu ai ba zai bayi ma zuwa cewa mutum zai iya yin wannan a cikin sallah. To abu ne wanda ba waɗansu sun yi sai annabi ya hana. To kaga me yasa aka hana wannan? Wato kamar da wata riwaya za ta zo nan gaba, annabi ya nuna wannan haka Yahudawa suke idan sun tashi yin sallah. Sai waɗansu daga cikin musulmai suka riƙa kwaikwayon su, ganin cewa su Yahudu wata al'umma ce da an ba su littafi tun kafin mu, kila abin da suke suna ginawa ne bisa ga ilimi. Sai annabi ya hana, ya ce ko alama ɗaya ne daga cikin soye-soyen zukatansu, da haka kar ku koyi da su. An fahimta ku? وفي البخاري عن عائشة رضي الله عنها أن ذلك فعل اليهود في صلاتهم. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Aisha tace anna zalika, wato shi yin iktisari a cikin sallah, kame kogo lokacin da mutum ke tsaye a cikin sallah ɗin nan, fi'lul Yahudi fi salatihim, haka Yahudawa suke yi a cikin sallolinsu. To da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana al'ummar musulmai su rinka yi.
Wannan da aka ce haka Yahudu suke yi a cikin sallar su, shin an shar'anta musu yin hakan ne a cikin sallar su, ko kuma a'a son zuciyarsu ne suke yi? In ma dai an shar'anta musu ne, to shari'ar mu ta shafe ta su, don haka mu aka hana mu kan mai koyi da su. In ma kuma son zuciyarsu ne, to dama an hana annabi kan yi musu biyayya cikin son zuciyarsu. An gane ko? ولما أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك لمن من الظالمين. An fahimta ko? An hana annabi san soye ya ce zai bi soye-soyen wato zuciyar Yahudu, kamar kuma yadda an hana shi yin kwaikwayo da su a cikin shari'arsa, saboda shari'ar Yahudu akwai tsauri a cikinta, saboda mutane ne da suke masu saɓon Ubangiji da yawa. To duk lokacin da suka yi sabo sai a saukar musu da wani hukunci irin wanda babu shi a da don a gallaza musu. In suka sake wani sabo sai a sake saukar musu da wani hukunci don a gallaza musu. To sai kasance shari'ar su akwai tsauri a cikinta, akwai wahalarwa cikin shari'ar su. Kun fahimta da kyau? Fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qadruhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Kaga saboda zaluncin Yahudawa, inda Allah ya ce fa bi zulmin allazina hadu, saboda zaluncin Yahudawa harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, sai muka haramta musu ababai na halal wanda ba halal ne gare su. Wa bi saddihim an sabilillahi kathira, saboda su suke kaucewa tafarkin Allah da gangan sai aka riga gallaza musu. Wa akhdhihim riba, saboda su suka rinka ta'amuli da riba, mu'amala ta riba ta fuskar kasuwanci, ta fuskar cinikayya, saboda wannan da suka rinka yi sai muka rinka haramta musu ababe waɗanda suke da san halal ne, amma sai aka haramta musu dan azabtar da su. To kaga mun shari'ar mu da ta zo kuwa ta zo ne da dan ta warware wancan kullun da ke cikin Yahudanci da kullun da ke cikin tsarin Kiristanci, dan ta zanto wato addini na tsakatsaki wanda babu wahala. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Addinin musulunci tsakatsakiya ne. Shi Yahudanci akwai tsamore a cikin sa da yawa, saboda masu bin son zuciya ne. Kiristanci akwai matsawa kai da yawa, abin da ma ba a ce su yi ba su yi. Wa rahabaniyyatan da duka da uwa ma ka zauna alaihim, ba a ce su yi ba suka yi. To addinin musulunci sai aka ce kada tsananin yayi yawa, kada kuma saukin yayi yawa, a tsaya tsakatsakiya. Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku ji ku sha amma kuma kar ku yi almubazzaranci. Kaga tsakatsakiya ke, ba ana ci da sha ba, ba a kuma almubazzaranci. Kaga ƙarshen tsakatsakiya ke. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Ka kullum addinin mu tsakatsakiya yake a aqidance, a shari'ance, a mu'amalance, haka addinin musulunci ya gaba ɗaya. An bayyana da kyau. وعن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, an karɓo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare ta a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza qaddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghriba. Idza qaddima al-asha'u, idan an kawo abincin dare, al-asha'u da yawa ainihin fataha abincin dare kenan, al-isha'u da mata kasra shine sallar isha'i kenan. Idza qaddima al-asha'u, idan an kawo abincin dare, fabda'u bihi qabla an tusallu, ko fara da shi kafin ku ce za ku sallah ta magriba, qabla an tusallu al-maghrib, kafin ku ce za ku sallar magriba ko kafin ku ce za ku sallar isha'i. Yanzu wani hadisi abin da yake nuna wa kana cikin buƙatar abinci, ga kuma lokacin sallah yayi, ana shirin za a tayar da sallah, za a kawo abincin abinci aka ajiye a gaban ka, sai annabi ce ku fara mutum abinci kafin ku ne sallah. Saboda me? Dan ka shiga sallah ɗin nan zuciyarka ta taru akan sallah gaba ɗaya. Amma idan kana da buƙatar abinci kuma ga abincin an kawo tunanin na gurin ka kuma aka tayar da sallah, to hankali ka bai taru kan sallah ba. Kun fahimta ku? Shi yasa sai annabi ce ka kammala dukkan abin da za ka yi ɗin nan na buƙatar ka ta abinci don ka shiga sallah a kwance kuma ga ka tara hankali ka sallah, saboda wanzar da ne khushu'i a cikin sallah. Fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghriba. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, al-imam al-Bukhari da al-imam Muslim duk sun rawaito shi. To sai malamai suka ce ko ba ma abincin isha'i ba, an kawo abincin isha'i ba wai dan shi kadai ba, Dukkan wata sallah da ta dace da an kawo abinci kuma kana da bukatan abincin nan, shiga cikin sallah ba tare da ka ci ba zai hana ka tara hankalinka cikin sallah ɗin nan, to ka dakatar da wannan sallah ka ci abincinka, sannan sai ka zo kai sallah don ya zanto ka tara hankalinka cikin sallah. To inda malamai suka yi saɓani suka ce to mutum ne ga lokacin sallah din ya tsere, ga kuma yana jin yunwa, ga abinci an kawo, idan yake har zai ci abinci ya kammala sallah, to kafin lokacin sallah zai fita. Amma in yace zai sallah zai iya yin ta lokacin ta bai fita ba, sai dai kuma hankalinsa bai taru a kan sallah bai na kan abinci. Me ya kamata a yaran? Sai wasu malaman suka ce a nan gurin yanzu abin da ya kamata ya yi shi ne ya ci abinci. Wani suka ce a annabi ya ce fa sabbihu fa sabbihu bihi. Shin ai annabi da ya ce fabda'u bihi, ko fara da ci abinci, ya san wani lokacin ta iya yiwuwa lokaci ya kure, amma ba ke ce Allah sai ka fara da shi, idan ka gama kuma kai sallah da shi. Umarni ne na annabi. Kai garin da ka ce a lokacin sallah zai kure, kila in samu yin kabbaran farko ne cikin sallah, sauran gangan jikin sallah ban yi ba sai a wajen lokacin ta, duk dai sallah ka ta yi. Fabda'u bihi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan kenan. Karin bayani kuma da malamai suka ce amma idan an kawo abinci kai ba ka da buƙatar saboda zama ka da ka koshi, zuciyarka ba ta karkata zuwa ga wannan abincin ba, ko kana da buƙatar sa amma ba buƙatar da za ta janye hankalinka da kan sallah ba. Ba wai a cikin matsalanci yunwa kake ba, ga abinci an kawo, ga lokacin sallah yayi, a wannan lokacin dan ka ajiye abinci gefe guda ka yi sallar ka ba komai a kanka. Amma matuƙar zuciyarka tana da buƙatar abincin nan, to lallai ka fara da abinci kafin kai sallah. To wajen ka fara da abinci kafin kai sallah ko malamai suka yi saɓani, shin wannan umarni cewa babu da bihi umarni ne na wajibi ko na mustahabbanci? Waɗansu suka ce mustahabbanci ne ka fara da abinci. Ibn Hazm ya ce ina kuke mustahabbanci, wajibi ne. Annabi ce babu da ubi, wajibi ne ka fara ɗiban girki ka ci kafin kai sallah din. Haka annabi ce babu da ubi, ya ce umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata kai sakaci da shi ba. An fahimta ko? To duk a nan gurin abin da zai faru shine idan ya kasance ka saba ma wannan umarnin ka shiga sallah a haka, mai zai faru dangane da inganci ko rashin ingancin sallah? Wannan shine abin da ya haifar da sabanin cewa wajibi ne ko mustahabbi ne. Bisa ga wanda suka ce mustahabbi ne gabatar da abinci kafin sallah, sai ka saba mustahabbi ka shiga sallah haka, sallah ka tayi ko ba ba? Sallah ka tayi. Bisa ga wanda suka ce wajibi ne, sai ka saba wajibi ka zo ka shiga sallah haka, sallah ka tayi ko ba ba? Suka ce tayi amma za ka samu ragin lada. Da ka saba wajibi dole dai za a rage maka wani lada a cikin sallah kake nan. To kan kada ka ci girki ba kuma ka samu cikakken lada ba, akwai da yawa kenan ko? A taƙaice dai duk wannan saɓani ko wannan magana ana yin ta ne yayin da ya kasance kana da bukatan abincin, zuciyarka na kan abincin, ta yadda tunanin abincin na iya hana maka tara zuciyarka cikin sallah. Amma kamar yadda muka faɗa baya, matuƙar abincin baka da buƙatar sa, matuƙar ba yunwa ta gallabe ka ba, yunwa ta dame ka ba, ka ga ka wuce sallar ka sannan ka je ka ci abincin ka. Idan ko sallar isha'i ce, ita ma mustahabbi ne a jinkirta ta, saboda haka sai ka ci abincin ka har zuwa Allah masa Allah sannan ka sallar ka. Wata rana sahabbai sun tsaya suna jiran annabi bai fito ba har lokaci ya ci ko sai can wajen ɗaya bisa ukun dare ya riga ya tafi, sai annabi zo kuma ya musu sallah. Yace wallahi wannan shine lokacin ta da ya dace, ba dan kar in matsawa al'umma ba. Yace da haka ya kamata kullum a sallace ta, wato irin wajen ƙarfe 10 ko 11 kenan. Yace amma ba na so matsawa al'umma, ya annabi sallallahu alaihi wasallam. وعن ابي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قام احدكم في الصلاه فلا يمسح الحصى فان الرحمه تواجهه. وعن ابي ذر رضي الله عنه an karɓo hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza qama ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya tashi cikin sallah, fala yamsahi al-hasa, kada ya shafe kasa da ke goshinsa. Waɗansu suka ce a'a, kada ya shafe kasa inda zai ɗora goshinsa. Wato kai ne ka shiga cikin sallah, wato da kai raka'a ta farko ka taso sai ka ji kasa, sai ka ce bari ka shafe ta dan kar su dame ka, aka ce kar ka haka. Ko kuma ka shiga cikin sallah ka yi ruku'i, yanzu zaka je zuwa ga sujuda, sai ka ga inda zaka ɗora goshinka, tsaftar wurin baka kayatar da kai ba, sai ka ce bari ka share kasa ɗin nan, baka so ka ɗora goshinka akan kasa, haka ce a kar kai haka.
Ko dai ɗauki wancan ma'anar ko ya ɗauki ne wannan ma'anar. Fala yantahi al-hasa, kada ya shafe kasa ko tsakuwa a goshinsa ko inda zai tsora goshinsa. Fa inna rahmata tuwajihuhu, lokacin da mutum ke cikin sallah gaba ɗaya alƙiblar rahama ce take gabatar sa. Saboda haka idan ka shafe baka sani ba ko rahama ce ka shafe, in za ka ɗare goshinka idan ka shafe baka sani ba ko wani ɓangare din rahama ka shafe, sai ka ƙyale ka kai sallar ka haka. Rawahu al-khamsatu bi isnadin sahihin. Malaman hadisi biyar, wato Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Imam Ahmad sun rawaito shi bi isnadin sahihin, da sanadi wanda yake sahihi. An gane ku? Wa zada Ahmad, Imam Ahmad ya kara cewa wahidatan awda wa la yantahi al-asa wa wahidatan awda, ma'ana kare shafi ya shi ba duk karin bayani kan kare shafi kasa a gaban sa. Amma wannan hadisi duk da cewa Ibn Hajar yana cewa malaman hadisin nan biyar sun rawaito shi da sanadi sahihi, malamai da dama sun yi wa Ibn Hajar istidraki, suka ce duk da cewa Ibn Hajar babban malamin hadisi ne, amma a nan gurin akwai kuskure, saboda a cikin sanadin hadisin akwai mutumin da ake kira Abul Ahwas, wanda Abul Ahwas ɗin nan gairu sabit al-adalati wa gairu sabit al-hibbi, hibzin sa bai tabbata ba, adalcin sa ma bai tabbata ba. Duk cikin malaman hadisi ba wanda ya yarda da shi sai Ibn Hibban. Shi ko Ibn Hibban yana cikin waɗanda ake kira al-mutasahiluna, masu sakaci. Duk wani mai dan dama dama sun cewa ai da ai ba komai aka ga hadisin sa, duk wani mai dan dama dama sun ce ai ba komai aka ga hadisin sa. To sai sa idan Ibn Hibban ya kadaita da cewa wani nagari ne, sai ce kai ba za mu yarda ba, da ban da shi an samu wani malamin ya goyi ba su yarda, amma Ibn Hibban ba za mu yarda ba. An fahimta ko? Saboda yana cikin masu sakaci. Kaga su malaman aljarh wa ta'dil suna kasa ajin malamai zuwa gida uku. Akwai al-mutashaddidun masu tsanani, irin su Yahya ibn Ma'in kenan, irin su Imam Daraqutni. In ka ji sun ce wani nagari ne, to duk inda ka je ka dawo za ka isa nagari ne, saboda dama su suna da tsanani, ba ka sakaci. Ko ya aka samu dan da suka dan tare da kai zai ce ba za su karɓi hadisin ka ba. Ko a ce an ga yana kaza yana yawo kansa babu lafiya, yayi zai karɓi hadisin sa? Ina yawo kansa babu lafiya kuwa waye kuma zai karɓi hadisin sa? Yana yawo a sai za ka karɓi hadisin annabi wajen sa. Kaga mun sakaci nake da hula ko? Abdullahi dan Mas'ud idan ya zo masallaci ya ga sahun gaba ya shiga sai ji takeici ya tsaya a sahun baya. Amma idan ya duba a sahun gaban na ko da kai ba hula sai ya zaro daga cikin sai ko ma sai shiga wajen. Eh, ai ana son mutane a ladabtar da su bisa ga tsari na kamala. Akwai abin da yake asalin sa ba haramun ba ne ba, amma yana rage wa mutum kamala. An gane ko? Ba haramun ba ne idan mutum yayi, amma zai rage masa kamala. To duk abin da zai rage maka kamala ya rage maka mutunci, ko da ba haramun ba ne ba a san kai shi.
Sai ya fara da wani ido ya ko ba da wani madogara da yake suna zuwa wani filin za a
Eh, ba wai haramun ba ne ba, amma ba kamala.
A wurin madogaran da wanda ya
Cewa ya zama da mutum da ai sai ya ce ba kamala shine madogararsa. Yana gana akwai ƙarancin kamala tsakanin ga mutumin da yake ba ya sa hula.
To ƙananan da ya fama wani su da magana wannan.
Duk suna mutum ya sa ƙananan kaya ta duk suna ya kamata ya sa kaya waɗanda suke kamalai cikakkun kaya. Duk musulunci ya ladabtar da mu hatta wajen sutura. Sutura da muke sakaci da ita sai mutane kan cewa ayyukan la la yanzuru ila kaza ila kaza walakin ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon suran jikinka in zuwa har tufafin da ke jikinka, in dai galibin su ba musulmi ne ke amfani da su ba san kake amfani da su. Ka duba littafin Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim li Ibn Taymiyyah, ya ce kamanceceniya a zahiri tana haifar da kamanceceniya a batini. Ina ne ke da haka ya ce duk abin da aka sani wannan ya shahara, asalin wannan kayan waɗanda ba musulmi ne ke amfani da shi, ya shahara asalin wannan kayan marasa kirki ne suke amfani da shi, ya shahara asalin wannan kayan kaza kaza da suke amfani da shi, ce to kai musulmi ka ne sance ko da asalin sa ba haramun ba ne ba, amma kasancewar masu rinjayen masu amfani da shi ba mutanen kirki ba ne ba, to ya kamata kai kamanceceniya da mutanen kirki, kar kai kamanceceniya da wanda ba su da kirki ba. Saboda ƙananan kaya da galibi samari ke sa mutum ya sa ya tsuke jikinsa ya matsa ya ne haramun ne wannan. Ƙarfi duk tufafin da zai matsa jikinka ya bayyana wani sashi na jikinka, ko in ma riga ta matsa ka tana bayyana tudun da ke jikinka, tana suranta al'aurarka, wannan haramun ne mutum ya sa. An bayyana da kyau ko?
Wa alaikum salam.
Wannan dangane da wannan hadisi, to na wato wanda idan aka tashi wajen dafa hannunsa haka wajen sujada, idan ya taso ko ya haka da hannunsa kafin ya sa akan kafansa.
Eh. Ai shi wannan hadisi tukuna bai inganta ba, na ra'ayi magana aiki da shi. Maganar kar ka ta bai kasa bai inganta ba, dan hadisin da ne kamar yadda muka faɗa a cikin sanadin sa akwai Abul Ahwas wanda yake ko mutum ne bai lam tathbut adalatuhu wa la hifzuhu.
Assalamu alaikum.
Na.
Wannan dangane da hadisin da ya gabata cewa idan ku ila haja.
Eh. Eh.
Wannan ya gwada kenan cewa mutum ya samu abubuwa guda uku kenan amma za a iya ɗaukar sallah daga lokacin da ta kama zuwa wani lokacin da kuma da kuma mantuwa da kuma wannan matsalar ta kama na wannan kenan.
Da mutumin da wanda ya saboda lokaci ya kure masa ba.
Kuma lokaci ya kure masa.
Eh, to amma ala khilafin can gurin kaga ai ittifaq, amma wannan matsala kuma akwai saɓani akan ta. Eh. Na.
Dangane da maganar share gaban sallah, akwai mutanen ƙauye wanda kawai suka dogara da
Eh. Eh.
sun suna share ƙasa har ma yake zuwa ana share ƙasa.
Wai in zai ɗaya goshe sa. Eh. Ka din ba kowa ta kasa a ba da hujja ko su ne kawai. Wannan duk ba abin da ai ba bakin asiri zai ma wajen mutanen karkara in ba ya tabbata ba sun yi karatu. Saboda mutanen karkara ko da malamai a cikin littattafan fatawa za ka ji idan mutumin kawai ne suna ba shi fatawa daban tsakanin ko mutumin birni, saboda shi yana inda babu ilimi sosai. Yasa nasu ne da yake al'arabu a kullu kufran wa nifaqa suna magana akan cewa saboda yawanci mazauna karkara suna da nesa da inda ilimi yake, sai zuciyarsu ta zama mai kaushi da rashin riko da addini. Yasa annabi ya faɗa ya ce man sakana al-badi yatajafa wa man ittaba'a as-sayda ghafal wa man dakhala ala sultan tutin. Yace dukkan mutumin da ya zama karkara ya ce zuciyarsa za ta yi kaushi. Yace mutumin da dukkan yana bin farauta zomo ya wuce ya bi shi, kurege ya fito ya bi shi, sai ya kamo shi, ya ce to zomo ga falalle. Wa man dakhala ala sultan tutin, duk malamin da kaga yana kai kawo a fada ya ce sai an fitine shi kan addinin sa. Yana ganin barna wani lokacin ka san tsiyar wato kusa da masu mulki in kusancin yayi yawa ba za su yi shawara ba lokacin da za su baka doka, sai an zartar da doka ta ce to malam ka aiwa jama'a bayani. Kaga a nan dole ka tattara nasin aya kai ka tace dace da dokar. Ya kamata a nemi shawarar ka ai kafin a yi decree din, amma ba wanda zai nemi shawarar ka za a yi decree sai bayan an gama da kai kuma aikin ka su kare wannan decree din. Duk ayoyin da ka sani su kare doka kuma. A maimakon ya kasance ita wannan dokar an tsurko daga ƙarƙashin ayoyin an nemi shawarar ka, amma ba za a maka haka ba fada. Sai sa annabi ce duk wanda ya zauna kusa da masu fada da yawa to sai kaga an fitine shi cikin addinin sa. Kiri kiri kana ganin ƙarya ake kuma sai ka koya mata gindi dan kana jin tsoron kuma kai karasa fada. To shi sa sai malamai masu ƙarfin hali ne waɗanda za su iya mu'amala da masu mulki kuma da sun fita lafiya. Abin yana da wahala ƙwarai da gaske sai mai saurin zuciya, mai saurin ran da yake da juriya, saboda wuri ne na fitina. Ko ka zanto mai zafi da yawa dama ba za ku daɗe kuna mu'amala da su ba, ko ka zanto mai sanyi da yawa kuma za a yi ta ɓarna kana daure mata gindi. To shi yasa tun farko sai zanto alaƙar ka da su alaƙa ce wadda take ba faɗa kuke ba, amma kuma ba shiri kuke ba kullum. Musamman ne mulki irin na yau wanda ake gina shi bisa ga son zuciya, to sai mutum ya yi a hankali ƙwarai da gaske. Na.
Akar makallahu. Ina da tambaya da gani a cikin sharhin kuma cikin bayanin da suka bayanin da ke sai sa na sake samun wata ta zama biyu kenan.
Eh. Eh, shi ne.
Wanda da sharhi dai ya nuna Musulun ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito daga Abu Hurairah, Abi Hurairah. Yace kare bayan wannan ya ce kare Imam Nawawi fi sharh Muslim ittafaqa al-ulama ala karahati mashi hasb.
Eh. Yace wa fi qawlihi nazaru, cewa malamai sun yi ittifaqi ya ce ba haka ba ne ba, an saba. Fa wannan Malik la yara bihi ba'sa. Yawa kaga Malik yana ganin la ba'as.
Da sharewa ɗin.
Sauran malamai kuma suna ganin makaruhi ne kace za ka tare. Malik yana ganin idan ka tare ka sarka ko abokin ka ko a gaban ka wannan ba kai komai ba. Shi Imam Nawawi yana magana ne kan wancan ittifaqin da aka ce an yi cewa ba ittifaqi ba ne, matsalar ta khilafiyya. Wa fi sahih an Mu'ayqib nahwuhu bi ghairi ta'lil. A cikin as-sahih, idan an ce as-sahih aka yi shiru ana nufin Sahih Bukhari. Sunan wani sahabi ne Ko marwayin hadisi na hauhu an rawaito hadisi makamancin wanda ya gabata bi gairi ta'alili, sai dai shi bai ce ba, wato bai ce ba fa inna rahmatu tuwajibu, da ita ce jumla ta'liliya din, bai kawo ta ba a cikin riwayar sa. Ya ce dai fala yamsih rahma, amma bai kawo fa inna rahmatu tuwajibu ba kamar yadda sai faɗa nan gurin. Amma wancan hadisin da yake can shi ne kawo shi dan kullum da ya kasa cikin sharhi, yake cewa la tanzal hatta wa anta tusalli, idan kana cikin sallah ko kace za ka shafe kasa. An gane ko? Fa in kunta la budda fa'ilan fa wahidatan li tasawufin hasa, sai dai a gaban ka ka zo za ka tsora goshinka, sai ka ga wurin akwai tsakoyi, kana son ka daidaita wurin da za ka tsora goshinka, wannan ba komai ka shafe haka. Wancan hadisi
Sai tambaya ta biyu ma da ba kan samu ba.
ita ce ne.
Da lokacin da kace al'arabu din a shaɗu kufran wani faka.
Eh.
To idan mutum zai jam'in Laraba arabu ya zai?
Ai lafazin al-a'rab lafazi ne ba wai maganar larabawa ke ba, mazauna karkara ko larabawa ne ko hausawa ne ko masu waye dai, al-a'rab shi ne jam'in sa. Mufradi al-a'rabiyyu, za a ce ja'a arabiyyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, za ka ce mazaunin karkara ya zo wajen annabi, ba za ka ce wa balarabin kawai. Al-a'rabi dai shine mazaunin karkara, ko balarabe ne ko ya ne mazaunin karkara. Al-a'rab kuma shine jam'in sa kenan, ashaddu kufran wa nifaqan. Wato a nan gurin ana nuna zuciyarsu tana da kaushi da yawa, da haka suke yawan bijire wa Ubangiji, wani fatan kuma sun fi raba kafa cikin musulunci, ba za su karɓe shi gaba ɗaya ba saboda suna nesa inda addini ke. Wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulihi, su suka fi kowa cancantar jahiltar abin da aka saukar wa annabi, saboda suna nesa da inda ilimi yake. Shi yasa ko mutum lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen kawai sai a saukar da wani hukunci farkon musulunci, sai a zo a shafe wannan hukuncin, suna kawai ba su sani ba. Kafin sako ya kai musu cewa an shafe wancan aya, sai ta aiki da ayar da aka an shafe. Shi ne ajin wa Allah da mutu da ma'amar Allah ala rasuli.
Malam, wani ne yake so ya yi magana ya suka kan Larabawa din. Cewa wannan aya din ana karkatar da shi ne zuwa ga mutanen ƙauye kawai.
Eh,
Tunda wai za ka yi jami'in arabu, za ka ce arabu. Shi a fahimtar lugha. Don haka ba wani magana cewa mutanen ƙauye su da Larabawa taurin kai su karɓar addini sun kora mai suna daga gidansu sauransu, kuma aya ya zo na da suna cewa mutanen ƙauye.
Wannan yana daga cikin fassara Qur'ani da son rai ko bisa ga jahilci. Amma inda haka da lafazin al-a'rab kansa jam'i ne. Mufrad ɗinsa kawai za ka yi ziyada ne na ya'un nisba, al-a'rabiyyu. Ya'un ɗin ba nisba take fa'idantarwa ba, tana fa'idantar da bambanta tsakanin mufrad da jam'i. Amma idan ka ce al-arabu kana nufin larabawa, wannan jam'i ne. Idan kana nufin balarabe ɗaya sai ka ce al-arabiyyu, balarabe ɗaya ke. Haka yake a larabci. Amma al-arab wannan ba jam'i ba ne, ba wai yana nufin balarabe ba, yana nufin kawai mazauna karkara, mazauna kauye, ba wanda suke cikin birni ba. Amma idan ya ce misali larabawa da ma haka suke ba su da karɓar addini, sun kora annabi daga garin su, to su waye kuma suka tare shi a garin su? Hausawa ne ko inyamurai ne? To ba mutanen Madina ba ne ba? To idan mutanen Makka sun kore shi, sai kuma ne na suka tare shi? Na Madina. Kuma su ne kuma suka taimake shi dai? Haka kuma larabawa ƴan uwansa. Duk a cikin sahabban annabi waɗanda suka ba su gudunmawa, idan aka ce ka same wanda ba balarabe ba, mutum nawa ka sani wanda littafin tarihi suka rawaito maka wanda ba Laraba ba? Za su kai adadin yatsun hannunka? Ba za su kai ba. Illa ya ce Salman al-Farisi, to sai kuma ka cewa Bilal da Habashi, to sai wa kuma?
Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam.
Ba balarabe ba ne ba? Dan kawai an ce yana riƙe da yahudanci. Ai yahudanci aqida ne, ba wai yare ba ne ba. Sai wa?
Kana magana wannan ƙauli ne na 'yan shi'a, kuma a cikin wasiyarsa ya faɗi irin wannan aya shafi na 8 na 9.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Ya ce Laraba sun ƙirƙi addini, amma abin da aka tsaya a Iran ya fi na Laraba a zamanin manzon Allah.
Wannan maganar ce a ce tabbas kuma ya tabbatar da wannan cikin littafin sa wasiya kafin ya mutu. Kun san su dama addinin shi an gina shi ne akan kin larabawa. Ka san su addinin shi an ci asalinsa waɗanda suka kakkafa shi kuma suke ƙoƙarin yaɗa shi, sun yi haka ne dama don yaƙar musu addinin musulunci, amma suka ce da ɗan gari kan ci gari. Idan muka fito fili muka yaƙi musulunci da takobi ba za mu iya cin nasara kan shi ba, amma mu faki mu yaƙe shi ta hanyar haɗa saɓani a tsakanin al'umma. Shi yasa mutanen Farisawa su rigimar su da larabawa rigimar ce ta siyasa.
Suna ganin daular Farisawa daula ce da aka santa ta shahara da ƙarfin siyasa da tattalin arzikin kasa da ƙarfin soja da menene tun lokacin jahiliya. To dan me Larabawa za su zo su karya wannan daular lokacin halifancin Umar dan Khattab? To shi za su ke kin Larabawa har kwanan gobe mutane. Shi fa kuma har ya mutu bai iya larabci ba. Duk abin da kuke gani na rubuce-rubucen kuma ne wadanda suke fassara masa da larabci ko da turanci, amma ban da farisanci baya wani yare a duniya wanda zaka ce kuma ne ya iya shi, musamman da larabci. Ka ba da tabbas in rantsuwa kai kuma ne bai iya larabci ba, ka fara da za ka maka. To kaga ba yana wani rukuni ke na fahimtar addini, kyakkyawan fahimta, ballantana malanta ko wani bai tabbata cikin addini din. Shi yasa ake samun rudani a cikin abin da kuma a wurin ɗan shi'a na gari, shi kuma da ɗan bid'a ne. A cikin shi an cin ma ko bid'ar shi an ci, to shi kuma da ɗan bid'ar shi'a ne a wurin su ba. Saboda ka'idar shi'a, kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, ba a yin sallar juma'a sai a bayan limami masumi wanda baya sako. Ba a jihadi sai a bayan limami ma'asumi wanda baya sako. To shi wannan limamin a aqidar su imamin su na 12 an haife shi ta yana jariri sai shiga sirda. Sirda shine Kurfi, irin ramin nan da masu saka tabarma suke yi. To wai saboda duniya ta lalace ba adalci, sai shiga cikin buya, ba zai fito ba sai ƙarshen zamani dan ya zo kawo juyin juya hali. Har yanzu bai fito ba, yana cikin sirda a aqidar su ba. Saboda haka da ka'ida ba a yin juma'a, ba a yin jihadi sai ranar da wannan limamin ya fito. Sai kuma ne ya zo ce a'a, sai kawo nazariya, ya kawo concept na abin nan, wato theory na wato wilayatul faqih, cewa ai a rashin kuwa ana uwar daki. Idan aka samu limamin da ba ma'asumi ba, a iya wakilta wani a madadin sa ya wakilce shi lokacin da baya nan. A bayan wannan a iya yin jihadi ko a yi juma'a. Da haka kafin zuwan Khomeini ba a yi sallar juma'a a Iran. Amma shi ma da ya zo ko da cikin tare da wasila abin da ya ce ita juma'a din ba lallai ba ne a yi ta ita, amma dai ka iya yin juma'a in ka ga dama kuma ka tsaya a gida kai azhar. Sai ce amma wal aula aljamu bainahum, abin da dai fi ka je kai juma'a kuma ka dawo gida kai azhar, saboda dai in siyasa dan dai kar kai kuskure ba sani ba. Idan kai juma'a ita kadai kila ba a karɓa ba, san da limamin ka ba masu ne ba ne wanda ke limancin bayan ka. Idan kuma ka ce zuwa, to kuma kar a je ka rasa juma'a, to da haka dai ka yi guda biyar. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة، فقال: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah su kare za a gare ta. Tace: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam anil iltifati fi salati, dangane da waiwaye a cikin sallah. A nan gurin abin da ake nufi da al-iltifatu, wato a Hausa muna fassara shi da waiwaye. To menene hakikanin fassarar waiwaye a Hausa? Yaya zan yi a ce na yi waiwaye? Kenan ina kallon gabas in ji wurin kalle na yamma, na yi waiwaye kenan. To so a larabci al-iltifatu, matuƙar ka kalli wani wuri inda ba nan ne gaban ka yake ba, ka juya daman ka haka ko ka juya hagun ɗinka haka, sunansa me? Waiwaye, sunansa al-iltifat. To Annabi ya hana kallon dama ko kallon hagu, kai ko da ka kalli sama ne kana cikin sallah, duk wannan iltifat. Kun fahimta da kyau? Dan kai mai sallah, abin da aka shar'anta maka lokacin da kace Allahu akbar, kai kabbaran harama, ka dora hannun dama akan na hagu akan kirjinka, abin da ake buƙata dama gangan jikinka gaba ɗaya ka fuskanta alƙibla, to idanunka sai ka zura ido inda zaka ɗora goshinka in ka zo sujada. Nan aka yi ka kalla lokacin da kake cikin sallah. Da zaran ka ɗaga ka kalli gabanka ko ka kalli damanka ko hagun ɗinka, to ka iltifati a cikin sallah. Saboda wannan daga ido da zaka yi kallon dama ko hagu ko gabanka, shi zai sa ka gano wani abin da zai ɗauke maka hankali a cikin sallah. Amma kallon goshin ka kaɗai shi zai sa zuciyarka ta faru a cikin sallah, ka samu wanzajen kushu'i kenan. Ina ba ta an fahimta. Da haka aka tambayi Annabi dangane da al-iltifat, kallon dama ko hagu ko kai kalli sama fi salati, me ya hukuncin sa? Fa qala, sai Annabi ce: huwa ikhtilatun yaktalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi. Yace ai ƙwace ne, wato shaytan ke yin ƙwace cikin sallan bawa, ya ƙwace maka wani abu. Ma'ana da ka kalli dama, gwargwadon dadewar da kai kana kallo, gwargwadon abin da kai hasara na lada. In ka kalli hagu, gwargwadon dadewa da kai kana kallo, gwargwadon abin da kai hasara na lada. Wato shaytan ya dan wasu wani abu, ya dan shawure maka wani abu cikin sallah kenan. Shi yasa sai dai ka fara hankalinka ina wuri guda. To da.
Amma sunna kamar da muka faɗa shine ka kalli gabanka daidai inda zaka ɗora goshinka, wannan in kana tsaye kenan. Idan ka zo sujada kuwa, a idan ka zo ruku'i kuwa, hannun dama akan gwiwar dama, hannun hagu akan gwiwar hannun hagu, muka kawai dai al'asabai ya kasance yatsunka suna ware haka, zaka jinki gwiwar ka ta dama, ka jinki gwiwar ka ta hagu, kuma gadon bayan ka tabbatar ya miƙe sai da baka yi doro ba. A lokacin nan idan ka kana kallon wato takon kafar ka ne har ka kammala abin da ake yi a cikin ruku'i. Idan ka dago kuma ka tafi sujada, to kuma dama nan aka zai baka dama ka kallo waje ba. To da haka haka ake buƙatar kai sallah. Wannan shine ka kalli in kana tsaye, ka kalli inda zaka ɗora goshinka. Duk da za ku ga da dama daga cikin littattafan mazhabin Malikiya suna maganin cewa abin da ake so ka kalli alƙibla daidai kyan haka. Aka ce saboda da suka ce Allah ce wa aiku ma kuntum fawallu wujuhakum shatr, aka ce fuskar ka ta kalli shatrahu daidai inda Ka'aba take, wato sai ka kalli gabas haka, ba ka da kai kasa, ba kallon dama ko hagu, ka kalli gabas can. To kaga su sun kafa hujja da umumin aya, hadisin kuma ya kaskasa cewa abin da ake nufi da fuskantar gabas ɗin nan da jikinka ne, amma idan kai na zai kalla inda za ka ɗaura goshinka. To shine wata rana muna masallacin Madina aka tambayi a Sheikh Muhammad Asiya Salim, wani malami ne mai karantarwa a masallacin Madina, shi ma babban malami ne da ya fahimci mazhabin Malikiya da kyau, dan ya karantar da Malik Umar Sani Imam Malik wajen su 10 ya sauke shi a masallacin Annabi, akai a dawo, akai a dawo da sauransu. To shi ne ke cewa amma shi abin da ke gani a iya daidaita wannan maganar, idan ka yi haka din da jikinka, to kuma idan kai kalli kasa haka. Yace sai zato ba a yi karo ba tsakanin Malikiya da wancan hadisin. To lokacin da muna tare da ɗalibai da yawa wajen suke nan suke sai gani dan mazhabin Malikiya da shi yasa yana son dole sai an dace da wajen ɗalibai lokacin, musamman mutum yana marhala ta jami'a, yana matakin karatu na jami'a, to ya kai irin balagan ilimi ɗin nan, saboda da gani ke da kowa ma zai buga. Wani hadisi rawahu Bukhari wa Tirmidhi wa sahahahu. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin ya inganta shi. Abin da yake cewa iyyaki wal iltifata fi salati, annabi ya ce da Aisha ki kiyayi kallon dama ko hagu a cikin sallah, fa innahu halakatun, domin yin hakan halaka ne. Abin da ake nufi da halaka saboda yana tauye lada. Fa in kana la budda, in ya zanto lalle sai an yi, fa fi tatawwu'i, to sai ko a cikin sallar nafila kadai, to wannan zai zanto akwai ƙarancin wato ainihin laifi. Ko da cikin nafila sai suka ce idan uzuri ya kama wani abu ya ranar da kai ka karan wani abu, sai ka dan juya dan ka ga menene, babu laifi. An fahimta ko? To da haka kaga duk wannan dai a yana nuna mana tara hankali kenan cikin sallah. Na ana yi da ƙwayar ido ne. Idan aka ce an yi da kai, to dama an milla wazimihi kenan, dan da kanka ya juya wani wuri, ai dole ido ya juya. Yawa. Na alaikum salam.
To malam, yaya kaman waiwayawan sayyidina Abubakar, wanda kuma a cikin sallan farilla ne lokacin da manzon Allah ya zo?
Eh.
To shi wannan baya daga cikin cewa ko da ma ba sallah ba, farilla ne a iya yi.
Ai kaga shi ma bai waiwaya ba sai da sahabbai suka masa me ishara. Da aka masa ishara sai ya waiwaya dan ya ga me ya faru. Kaga ce babu laifi, babu laifi. Yanzu mutum na cikin sallah wani abu ya zo zai ɗauka masa, shi bai sani ba. Yana cikin sallah misali, kun sa kuna sallah a dajin Allah, kai ka gama taka wani yi, sai maciji ya far masa, ba sai ka masa magana ba? Shi kuma ya wayo dan ya tsira daga macijin, ya yi wayo yadda za su yi sallar sallah ce. To da Abubakar ya wayo ya ga menene, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga lokacin nan sai ya bayar da dama cewa yayi isharar Annabi ya wuce, sai Annabi ya ci gaba. Bai ci gaba sai da yawa Allah godiya a cikin ishara, da ana cikin ibada ne ba fita ba. Sannan gurin saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali ba za mu kafa hujja da wannan ba, a ce ga limami na kansu salawatu ko na juma'a ya saba shi ke sallah a nan gurin, bai zo da wani sai wani fara sallah, shi kenan dai ya taho sai yi wa limamin ko tafi ko ishara cewa ka fita ga cikin Imamu ya zo, har ba za a yaga saboda ba za ka fita shi da Annabi ba. Yawa
Me kake malam?
A na littafin ne yake iyaka wa iltifata fi salati fa innahu halakatu fa in kana la budda fa fi tadawwi.
Eh. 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 An yi ma abin da na karanta kenan. A iyaki yana magana da Aisha ne ai. Eh. Iyaki da Aisha hadisin nawa ne? Ba na Aisha ba.
An Aisha ta ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka da annabi kan zai masa mukhataba sai ce iyaki saboda ita mace ce. Ka fahimta ai ko? Eh, sai ya gyara kenan iyaki wal iltifat fi salat. Saboda asalin iyaka din ai ana magana ne idan namiji ne, in mace ce kuma iyaki. Mutane guda biyu iyakuma iyakum iyakun haka yake ai. To a zamir al-fasl kenan al-mawsu. Na eh
To kenan na farilla ɗin sai da dalilin idan an yi wa mutum tasbihi cewa ga wani abu ne wanda ya faru, kuma shi na nafila ko da babu wani uzuri, shi in an yi ba wani sake ne wanda shi shaidan din yayi daga cikin sallan bawa ba.
eh haka a wannan ruwayan ba abin da yake nuna wa kenan, saboda bambanci tsakanin sallan farilla da nafila. Eh, wa alaikum salam.
Malam, ina son ƙarin bayani malam akan ma'anar wannan zai ta'alil ɗin nan da yake da kuma cewa malam da yake cewa da fi sai da amma ya kullun lahauki cewa kuma ga shi cewa wannan hadisin kuma an gane cewa
Na hawo amma sai bai gari ta'lil ai shine jumlan ƙarshe fa inna rahmatu tuwajibu ba a rawaito ta ba ko da akan asayi guda.
ai a to magana.
Ka fahimta da kyau. Amma wajen hana wancan ai mun kawo hadisin da ka ɗauka shi ba lamba ta biyu daga kana la tasma'u wa tawa anta tusalli fa in kunta la budda qawla fa wa salli taswiyat al-hasa kadai. In mun karanta wannan ina jin ba littafin ne a nan suna da korori ne kadan kadan sai ba. وعن انس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أحدكم في الصلاة فإنه يناجي ربه فلا يبصقن بين يديه ولا عن يمينه ولكن عن شماله تحت قدمه. متفق عليه. وفي رواية أو تحت قدمه. An karɓo hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi. Anas bin Malik yake cewa idza annabi ya ce idza kana ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya zanto a cikin sallah fa innahu yunaji rabbahu, to ya tabbatar cewa yana munajati ne da ubangijinsa. Idan ce munajati gani, kamar yana gani tsakaninsa da Ubangiji ne. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Muslim ko a hadisi wanda yake kudusi, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce kasabtu salata baini wa baina ahli nisfaini, wato na raba sallah tsakanin da bawa na gida biyu. Idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yayin da mutum ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin sai Allah ya ce me hamadani abdi, bawa na gode. Idan sai arrahman arrahim sai ce asna alayya abdi. Ya ce malik yawmiddin sai ce majjadani abdi. Sai ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai ce hadha baini wa baina abdi. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim sai ce haula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. Kaga kenan munajati ne yayin da ka shiga cikin sallah kana munajati tsakaninka da Ubangiji. To tunda aka ce kana gane tsakaninka da Ubangiji, babban abin da ake buƙata tara hankalin kauri guda. Domin yanzu idan aka ce ga wani shugaba cikin shugabanninka, gwamnanka na jiha ko shugaban kasa ko minista ya ce ka zo zai ganka, kaga lokacin da zaka je kana tara kalmomin da zaka yi amfani da su wajen yi masa magana. Wai kana jin tsoron karka kuskure a gabansa, kar ka faɗa masa abin da zai bata masa rai ko abin da yake ba daidai ba. Kana da buƙata wajen sa, zaka lallace shi, zaka bi nan, zaka bi nan, kila zaka kwana kana saka magana mai zan ce gobe idan na shiga. To wannan tsakaninka da bawa ɗan uwanka, la yadurru wa la yanfa, kai da shi ba san wanda zai riga wani mutuwa ba, a san wa yake buƙatar alfarmar wani ba kai da shi. Amma duk ka kinsa ka gyaggyara, to yaya tsakaninka da Ubangiji ba za ka kinsa ka gyaggyara ba? A kenan tun da aka ce mai sallah yana munajati tsakaninsa da ubangijinsa, ya kamata ya zanto dai na farko ta wajen shiga mafi tsaftar shiga. Shi yasa ga Abdullahi da Umar da wata riga kyakkyawa kullum za ki masallaci sai ya cire wannan kayan na yau da gobe sai ya sa kyakkyawar shiga ya tafi masallaci. Sai saboda mai sai ka ce za ka kasuwa kamar za ka zo warki ya shiga riga mai kyau, ya ce ayo mutumin da zai je wurin ubangijinsa ai Ubangiji shi ya fi cancanta kai wa tsafta. Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ai Ubangiji shi ya fi cancanta kai wa tsafta. Saboda haka sahabbai in za a je masallaci sai an yi shiga mai kyau, an gyara jiki, an sa turare sannan a tafi. Sallolin guda biyar ba ma juma'a ba ko idi tukuna. To daga nan za a gane kuskuren mutane da dama, musamman sallar asubahi. Idan kana ganin yadda da dama daga cikin mutane ke zuwa sallar asubahi sai ka tsaya da rigar barci ake zuwa sallar asubahi, da babbar riga ba janta kansa bai taje ba, mu zo mu zo haka mutum zai fito ya tafi sallar asubahi. Ya gyara jikinsa. To wannan tun daga tufafi kenan.
In ka shiga cikin sallah kuma a ganka a cikin hali mafi kamalan hali, wajen natsuwa, wajen kalmomin da kake karanta na Alqur'ani dai dai, saboda kana magana da tsakaninka da Ubangiji, baka so a ga wannan ka iyakacin ƙoƙarin ka kawo gwamnati kawa. To duk wannan shine khushu'i a cikin sallah, kuma shine ruhin sallah. Shi yasa mutane za su iya yin sallah a sahu guda, ga su duk a bayan liman ɗaya, adadin rakoyi ɗaya, amma tsakanin sallar wannan da ta wannan kamar tsakanin sama da ƙasa. Wannan shiga ta kamala da wanzar da tsoro da wanzar da kushu'i, tare hankali cikin sallah. Wannan kuwa in sallar nan ta minti 10, to kila minti 9 duk tunani ne na wajen sallah. Me zan yi a kasuwa, me zan kulla a wajen kwangila, an yi mun appointment a Abuja, an yi menene, an yi menene, an jima sai ya sake dawowa, da an jima kuma ya sake tafiya, tunanin da duk ya tafi ko ina, ya za a ba su lada ɗaya? Ko kai kake ba su ladan, ai bai kamata ka raba daidai da daidai. Shi yasa ne sai ke sai su da mutum zai zo ya sallah, ba abin da ya samu a ciki sai kashi 1 cikin 6 na sallah. Wani lokacin ba abin da ya samu sai kashi 1 cikin 7, har dai ke kai wani ma ba abin da ya samu sai kashi 1 cikin 10 na sallah. Shi kadai ne abin da za a bashi, saboda hankalinsa gaba ɗaya baya cikin sallah. Yana tunanin kasuwa, yana tunanin kaza, yana tunanin kaza. Abin da ake buƙata ku ya kara hankali cikin sallarsa. Shi yasa kake ganin sallah tun daga farkon ta har ƙarshen ta, daga zikiri, karatu, zikiri, karatu, aiki na gaban da aiki na harshe da kuma abin da zuciya za ta faɗa. Duk abin da za ka faɗa da harshenka, ana so zuciyarka ta hararo ma'anar abin da kake faɗa da baki. Tun daga karatu na Fatiha zuwa surar da za ka karanta a baya. Idan ka ga wannan ka shiga cikin ruku'i, duk tasbihin da annabi ya tsara maka cikin ruku'i, irin waɗanda in kana tunano ma'anansa ne a cikin zuciyarka, zai raye zuciyarka. Mafi tsadar abin da zaka faɗa a cikin ruku'i ko sujada shine abin da Aisha ta faɗa ko sai annabi ya kasance yana yawan maimaita wannan: subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghfirli, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghfirli. Tace ya ta'awwalu alqur'ana, yana fassara qur'ani. Wani irin fassara kenan? Fassara a aikace. Me take nufi da qur'ani? Tana nufin yana fassara faɗin Allah ta'ala: idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika, sai ce subhanaka allahumma wa bihamdika, wastaghfirhu, sai ce allahumma ighfirli. Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Haka annabi ke yawan maimaita. To kana hararo wannan, ko kana sabbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, sabbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, ko sauran ababai. Ka taho daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ahla as-sana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu, allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Sannan ka tafi sujada. Duk kana halar waɗannan ma'anonin, ka tafi sujada kuma ka yi abin da abin da zai tun daga nan har ka ce assalamu alaikum, sai ka ga babu inda aka bar maka inda wani abu zai shiga cikin sallar. Da wannan baya hana shi dan ya zo ya jaka nan, ya jaka nan. Shi yasa suka ce ya kamata ya zanto san musulunci da san ibada ya mamaye zuciyarka. Ko da zaka yi tunani ya zanto wajen in ka fita wajen sallah ya zanto tunanin wata ibada ce. Umar dan Khattab ya ce so da dama nikan zo sallah, a cikin sallar sai Allah ya jeho mun tunani yaya zan tsara sojoji na da za su kai farmaki kasa kaza ko kasa kaza. A cikin sallah na fi samun tunanin da yake bani nasara a wajen yaki. Shi yasa Ibn Taymiyyah ce kaga tunanin da yayi wajen sallah ne, amma tunda wata ibada ce daban, wannan bai fitar da shi daga cikin sallah ba, tunda tunanin jihadi ne wanda shine zirwatu sanamil islam. To haka ya kamata sallolin mu su zama. Idza kana ahadukum fi salati fa innahu yunaji rabbahu. Wanda yake cikin sallah to yana munajati ne tsakaninsa da Ubangiji. Da haka fala yabsu kanna baina yadayhi, kar ya yi tofi gabansa. Idan yawu ya cika bakinsa yana son ya tofar, ko majina ta dame shi yana son ya tofar, kar ya yi tofi a gabansa. Wala an yaminihi, kar ya yi tofi kuma a damansa, walakin an shimalihi, sai dai ya tofa a hagun ɗinsa, tahta qadamihi, ƙarƙashin wato takon kafarsa. An fahimta da kyau? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, aw tahta qadamihi, wato walakin an shimalihi, ko dai ya tofa hagun ɗinsa, aw tahta qadamihi, ko kuma ƙarƙashin kafarsa, ya daga kafarsa haka ya tofa. Saboda annabi na magana a Madina lokacin masallacin Annabi ko shimfiɗa babu, a cikin sahara a yashi ake haka ake yin sallar. To da haka idan majina ko ya dame ka, sai ka daga kafarka sai ka tofa, sai ka rufe, sai ka ci gaba da sallar ka.
In ba kowa a hagun ɗinka, kai ne ƙarshen sahu daga hagu, sai ka tofa a hagun ɗinka, babu komai a kanka.
Wannan ke nuna tofi a cikin sallah baya lalata sallah din.
Sabanin wata magana daga cikin maganganun malamai da suke cewa tofi a cikin sallah yana me yana lalata sallah. Sai ka kawai idan ka ce tuf, wa an samu ta'un da fa'un ke, saboda kai kari a cikin sallah. Inda kai kari cikin sallah ba ta gama kake nan ko ba zaka ko an samu kari cikin sallah ba wani nan. Idan kai tofi ɗin nan babu wani harafi, babu komai, ba komai akan ka, sallar ka tayi. Shi yasa a sayyidina Abubakar yake kawa Umaru, yake kawa Annabi sallallahu alaihi wasallam karan cewa yana cikin sallah wasu wasi na damunsa. Yace sai wani abin nan wani ne zo ya gifta mun ya shiga tsakanin na sallata. Sai Annabi ke cewa zaka shaytanu yuqal lahu khinzab. Yace wannan wani shaytan ne sunan shi khinzab. Yace duk lokacin da mutum ya zo sallah sai zo da shi da waswasi. Yace daga yanzu idan ka ƙara jin waswasi cikin sallan ka, yi isti'aza ka tofa a hagun ɗinka so.
Yace daga lokacin da na isti'aza na tofa a hagu shikenan sai yanzu bana jin wannan tunanin. Ana a cikin sallah, a cikin sallar ka uku Annabi ya ce tofa so uku.
Bai tsaya kansa ba, ya shafi kowa da kowa. Har gobe ko kai ma wasu wasu ya tafi ka yi tofi ka a'udhu billahi, a'udhu billahi, ka tofa har uku a hagun ɗinka. A'udhu billahi, a'udhu billahi, har so uku. Sallar ka ta yi, ba komai, ba kalli ba ba'adi. In ka ga dama ka ƙara kamar da zani, in ka ga dama ka tsaya a'udhu billahi shikenan. Sai me? Ba komai. Na ina jin ka.
Yana da gida wani da suke tofawa a cikin tufafin a cikin su.
Shikenan, saboda kila a cikin masallaci yanzu irin wannan ba sahara ba ce ko yaki wanda za ka tofa a ƙarƙashin kafarka, a hannun ɗinka kuma kana tsakiyar sahu za ka tofa wani yawo. Babban da shine wanda ta mai ita me amfanin babban rigar ka da katon aljihu ba sai ka sani a cikin sani kan ka je gida ka wanke, sai ka ɗauko da gaskiya aljihun ka share da shi, ba komai yayi. Ya wuya da haka ko majina har kai tare abin ya fito, sai ka ɗauko a hankin ɗinka daga cikin aljihu ko hannun babban rigar ko wani tsumma ka shafe ka ci gaba da sallar ka, ba kalli ba ba diya kanka, sallar ka ta yi. Yanzu ku duba wannan ba hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Annabi yake cewa me fala yamsu kanna ba to fi hana shi ne kanka tofa a gaban ka, saboda akwai ruwaya da yake nuna cewa shi mai sallah kamar yana fuskantar ubangijinsa ne, da haka ba da ka tofa a gaban ka. Kuma ko da a wajen sallah ba a son kai kaki ka tofa a alƙibla. Akwai hadisai da suka nuna ga wani ya yi tofi ya tofa a alƙibla, aka ce kai ku daina bin sallah, wannan ai bai sa abin da yake ba. Wani mutum wanda da yi tofi sai jefa a gabas. An ga abin da yake ba zai kaki ya tofa a gabas, ai alƙibla tana da muhimmanci, me ne tofa mata yawo kuma? Ai sai dai ko kudu ko arewa ko yamma, amma idan zai tofa wa gabas alƙibla, alƙibla kuma tofa mata yawo ko da wajen sallah fa, to balantana tana cikin sallah. Daman ɗinka kuma bai dace ba, Annabi ya hana ka tofa a dama, to hagun ɗinka in ba kowa sai ka tofa, in kuma akwai mutum to sai ka yi gargashin kafarka. To wannan abin da ke nan kuma kana da hankici ko na abin da sai ka goge da abin nan ɗinka, ba komai a kanka, sallah za ta yi.
Assalamu alaikum. Me bambancin wannan ne kan dan ban gane shi sosai ba.
Alaikum salam.
Ta haka kadimi au ta haka kadimi.
Eh, a babban sa shine idan muka ɗauki walakin an shimalihi ta haka kadamihi, wannan na nufin ya tofa hagun ɗansa a ƙarƙashin kafarsa, wato daga ɓangaren kafar hagu kenan. Amma idan muka ce an muka haka kadamihi, wato Annabi ya ba shi zabi ko dai ya tofa a hagun ɗinsa ko kuma ƙarƙashin kafarsa ko ma wata kafa ce. Kaga akwai bambanci kenan.
Assalamu alaikum.
Sai kuma sura.
Malam, to ya kamar iri da baki fa mutum ya tura iska?
Ba komai a kanka, ko iska da baki shi ma babu komai a kanka, ai babu wani harafi da yake ginuwa akan wannan. Yanzu misali su abin da za su yi kayi magana a cikin sallah ko shi yasa suke ganin ayi a ce za a yi badi saboda kai kare cikin sallah, ko a ce sallah ta lalace idan mutum ya hura bakin sa nan ta tafi salati da sauransu. To wannan hurawa yare ne, in an ce kayi magana sai ce da wani yare ko wani ce ne. Shi ne abin da sauran malamai suka ce. Suka ce duk wanda ce idan kai tofi ko ka hura iska daga bakinka ka yi ƙari a cikin sallah don ka yi magana kenan bai manzaratul kalam, don ka gina harufa ko ta da fa ko wani abu makamancin haka. Sai ce to da ka ce na yi magana na ce me kuma da wani yare? Ka ga magana bace ba kenan, dan ba a kiran magana magana sai in ya zanto ta ba da wata ma'ana. Sannan da wani yare aka yi ta kuma kenan. Yanzu to wani yare ne wannan? To Saboda yana nufin tofi, fala yabsukanna bayna yadayhi wala an yaminihi walakin an shimalihi ta daga dafi. An fahimta ko? Wa anhu qala, an karbo hadisi daga Anas qala ya ce kana qiramun li Aisha radiyallahu anha satarat bihi janib baitiha. Kana qiramun li Aisha, Aisha ta kasance tana da wani labule ko tana da wani kyalle. Kiram shine wato kyalle ko zani wanda yake shara-shara ba mai kauri ba, galibi kuma akwai zane a jikinsa, ana rataya shi jikin bango don yin ado, kamar yadda mata suke sa kilishi ko babbar darduma jikin bango don me? Don yin ado. Shine ce kana qiramun li Aisha, Aisha tana da wani zane mai zane da take da shi, sarkarat bihi janiba baitiha, ta suturce wani sashi na ɗakin ta da shi, kamar bangon gabas ko bangon yamma da shi. Fa qala la annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da ita amiti anna qiramaki hadha, ya ce cire mana wannan zanen naki, fa innahu la tazalu tasawuruhu ta'ridu li fi salati, ya ce zanen da ke jikin zanen nan bai gushe ba yana bujiro mun cikin sallah, amma na ɗauke mun hankali a cikin sallah. Shi yasa a cikin inda zaka yi sallah ba a bukatan duk abin da zai ɗauke hankalinka don zai rage ma khushu'i cikin sallah. Kaga wannan zane fa hoton da ke jiki ba na abu mai rai ba ne, kila hoto ne na ganye, kila hoto ne na ruwa ko na dutse ko launin da aka yi shi an yi zane a jiki, aka sa shi a inda annabi ke fuskanta yana kallon abin da ke cire wannan zanen daga nan dan yana ɗauke ma hankali na cikin sallah. Saboda sallah ana son a samu mai khushu'i, wannan abin kuma yana rage khushu'i da shi yasa da mutane suka zo za a daidaita za a sake gina masallaci lokacin Umar dan Khattab, sai yake cewa injiniyan da ke kula da ginin yake cewa iyyaka an tuhammira aw tusaffira fataftina an-nasa, yake cewa kawai aikin nan nasa min al-makari, yake gini idan ka zo masallaci kai dai kare mutane daga ruwan sama, kai rufin da mutane ruwa ba zai dake su ba, iska ba zai dame su ko zafin rana. Yace iyyaka an tusaffira aw tuhammir, kada ka kuskura ka ce za ka yi launi, ka yi fanti ko ruwan ɗoruwa ko ja, fataftina an-nasa, sai ka sa mutane su fituna daga addini. Shi yasa su lokacin zaɓen ko kagai idan an yi masallaci haka ake gare shi ɓangaren ɓangare da ginin sa, ko fenti ba a yi saboda a samu kushuri a cikin sallah. Umar ya ce iyyaka an tusaffira aw tuhammir, kaga wannan yana cikin Bukhari. Yace na ga haka sai ka fito mutane daga addinin su. To shi yasa ko da za a yi fenti, abin da za a yi sai a fentin da ba zai ɗauke hankali ba. In ya kama sai an yi fentin to a yi wanda ba zai ɗauke hankali ba. Amma za a yi fenti kala kala, a zana nan a zana nan, ko a rubuta waɗansu ayoyi a zagaye, ko a rubuta waɗansu asma'ullahi da husna kamar da ake waɗansu masallatan. Duk wannan yana daga cikin alamomin tashin kiyama, yi wa masallaci ado kamar yadda annabi ya faɗa. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama yi wa masallaci ado da zakarafatul masajid kenan. Shi masallaci abin da ke buƙata wajen ibada ne, ba wai shaƙatawa ba ne ba. Ba buƙatar sai an kawo fitilu kala kala, a kawo fitilu da mutane za su ga haske. Amma nan koriya, nan ja, nan can gurin an kwatanta shi da coci kenan. An yi aikin yan mishin yahudu da nasara kenan. An fahimta ku? Da kuma mu zo mu gina doguwar asumiya a masallaci, kuɗin wannan ginin asumiyan inda za mu wa mutane zai ɗauki nauyin karatu, zai su yi karatu a jami'a ta Maiduguri ko Bayero University ta Kano, zai su karanta medicine ko su karanta kaza. Mutane nawa za ka biya wa karatu da kuɗin ginin asumiya guda biyu idan sun yi tsawo a masallaci? Menene kuma amfanin asumiyar? Ba shi iya yi wa a kan lasifika ko ina sai asumiya. Eh, ya fi nisa. To akwai aiki a gaban mu sosai da sosai. Wato dan haka dai ya jama'a, abin da ake buƙata wurin sallah ko a gida ne ko a masallaci, a kautar da duk abin da zai ɗauke hankalinka. Dan haka ake son ko da a cikin gida, kaga annabi ya ce mafificiyar sallar mutum ita ce sallar da zai yi a cikin gidansa, sai fa in farilla ce. Farilla ce sai ka je masallaci. To da haka a gidanka ana son ka rinka yin sallar nafila ko? Annabi ce ku ruka yin sallolin nafila a cikin ɗakunan ku, kar ku mai da ɗakuna ta farka ba ne. To shi yasa sai zanto a ɗakin ka ya kamata ko wuri inda nan ne masallacin ka, nan kake tahajjudi, nan kake qiyamul layl, nan kake sallolin nafila idan ya kama. To wannan wurin da ka keɓance ko kika keɓance a cikin ɗakin ki dan ki rinka yin sallah ko dan kai sallah, sai ka kautar da duk abin da ka san zai je maka hankali daga wajen, daga ɓangaren inda kake fuskanta a alƙibla.
Shi yasa ajiye hotuna ko zane-zane a cikin daki duk ba su da fa'ida mutukar za ka rinka yin sallah a ciki. Mun fahimta ko? Dan duk wannan zai rikitar da kai daga kaga zani ne fa aka rata ya annabi ce janye mana wannan zanen naki, dan yana bullo mun a cikin sallah ya hana ni wanzar da abin nan dina. Hadisin da Bukhari ya rawaito. Wattafaqa ala hadithiha fi qissati anbijaniyati Abi Jahm. Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan hadisin Aisha dangane da wata riga ta Abu Jahm ambijaniya. Asalin ambijaniya tufafi ne, ana danganta shi zuwa ga garin da ake kira wato zuwa wani gari mai wannan suna. Sun yi ittifaki dangane da kissar ambijaniya, wato wata riga ta Abu Jaham. Wa fihi, abin da ke ciki, fa innaha alhadni an salati, wato wata riga ce Abu Jaham ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, da yasa to rigar tana da zane haka a jikinta, da zane-zane haka a jikinta da launuka, sai ta ɗauki hankalinsa a cikin sallah. Aka kawo annabi, sai annabi ya shirya ta da gama sallah, ya ce kai ku je ku kawo ambijaniya, ku je ku kaiwa Abu Jaham wannan riga, ku karɓo mun ambijaniya din sa. To ita ambijaniya din asalin wata riga ce mara kima mara daraja, saboda kaushi da take da shi da kuma kauri irin da ya kayan talakawa ne sun dace. Yace ku bai wa Abu Jaham wannan yadin mai tsada tun da yana ɗauke ma hankali, ku karɓo mun wannan tsumman naki ni irin ka sawa don sai ka sallata. Aka je aka wa ambijani, aka je aka wa Abu Jaham wannan, shi kuma ya abin nan ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam wannan rigar ta shi wacce mai ƙarancin daraja, ya karɓo ta mai babbar daraja ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wannan duk annabi ya tara hankalinsa kenan wato ainihin a cikin sallah. To kaga Abu Jaham wato ga abin da ya faru tsakaninsa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kuma sunansa shine Amir ibn Huzaifa. Shine mutumin da lokacin da wata mace ta zo wurin annabi take cewa tana neman aure, ga mutane guda biyu sun yi mata maganan aure, ɗaya daga cikin su Muawiya ibn Abi Sufyan, ɗaya daga cikin su shine Abu Jahm. Take neman shawaran annabi, wa ya kamata in aura? Annabi ce to Abu Jahm dai duk wanda ta aure shi dukan sa yake mata, faɗa miki gaskiya dukan mata yake. Shi Abu Sufyan kuma to ko kuɗin ce ne kuma zai gagara, dan talaka ne bai da koko. Ce kina son mijin aure, to ki samu Usama ibn Zaid kawai ki huta. Dan ga duk sahabbansa ne, amma bai mata wani rufa rufa ba ta je ta ci duka. Sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kuri mu fara babin an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. An karɓo hadisi daga Jabir ibn Samura, Allah ya kare da gare shi, ce annabi ya ce la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi as-salati aw la tarji'u ilayhim. Yace la yantahiyanna aqwamun, lalle waɗansu mutane su daina abin da suke yi, yarfa'una absarahum, wato zaka ga suna daga gannansu ila sama'i zuwa ga sama fi salati cikin sallah, ko su daina wannan aw la tarji'u ilayhim, ko in sun daga idan su idan ba zai dawo ba. Kaga annabi na musu barazana da wannan kenan. Wannan duk dan a tara hankali shine muka ce kar kalli dama ko hagu, kar kalli sama, ka kalli inda zaka tsora goshinka. Lalle su daina daga gannan su zuwa ga sama, ko kuma wata wata rana in sun daga ganin su zuwa ga sama ganin ba zai dawo ba. Rawahu Muslim. Wa lahu an Aisha radiyallahu anha qalat, haka Muslim yana da wani hadisin daga Aisha, Allah kara mata da ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi yana cewa la salata bi hadrati ta'amin wa la huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Babu sallah idan an kawo abinci, da bari a ci abinci sannan a yi sallah ko wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, babu sallah yayin da shi masallaci ɗaya daga cikin al'amura guda biyu suka dame shi, ko bayan gida ko bawali, to ba zai sallah ba, sai je ya gama bawalin sa don ya zo sallah a natsi, ko bayan gidansa don ya sallah a natsi. Duk wannan yana nufin cewa dan ka tara hankali a cikin sallah kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce annabi ya ce at-tafa'ub min ash-shaytani, hamma daga shaytan take. Fa idza tafa'aba ahadukum, idan ɗaya daga cikin ku yayi hamma, falyakzim mastata'a, ya rufe ba. Yana nufin koda a cikin sallah ko da a wajen sallah kenan. Ya kawo wannan hadisi saboda hadisi ne am, saboda idan aka ce hamma daga shaytan take, sai hamma ta zo maka a cikin sallah, to ka tabbatar kenan kamar shaytan ne toro maka wani abin da zai shagaltar da kai ga wurin mai sallah. To ya za ka kautar da wannan hamma? Shine sai ka rufe bakinka da hannunka. Falyakzim mastata'a. Rawahu Muslim. Wa Tirmidhi zada fi salati, wato Tirmidhi ya ƙara cewa fa za ka saba ahadukum fi salati falyakzim masaba, ya ƙara kalmar fi salati kenan. Amma wancan hadisi na Muslim kuma am ne, ko da a wajen sallah ko cikin sallah, in dai hamma ta zo za ka rufe bakin ka kenan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akan magana la salata ɗin nan.
La salata, eh.
Kamar misali wannan.
Eh.
Kuma hadisi ya magana akan cewa babu sallah idan an yi ikama.
Eh.
Wata hadisi ko kama kala. Sai bambanci sa ne
Eh. Wato wannan la salata da annabi ke cewa idza uqimat salatu fala salata illa al-maktuba, idan an yi ikaman sallah babu wata sallah sai ta farilla. Wato wannan hadisi yana haramta yin ba mutum yin kowace irin sallah in ba wannan ta farillan da za a yi ba. Da haka idan ka zo masallaci ba za ka yi nafila ba matuƙar an riga an yi ikama, dole ka tsaya ka yi sallan farilla ɗin nan da aka yi ikamar ta. To wannan zai ce la salata bi hadrat za mu kowace irin sallah, ko farilla ko nafila, ba za ka yi ba sai bayan ka ci abincin. Eh, yana kore kowace irin sallah ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sai zama ne kamar kai.
Eh, haka ne, bismillah.
Zamanin tambaya mana wani dai tunatarwa ne.
Eh.
Shi ne abin da nake buƙata, yawanci kan saurari wasu wa'azin da suke ko an kusa saurari.
Eh.
Yawanci a kusa ka yi ma wani tambaya ba kuma yadda tambayar sai ka ba da.
An ta kawai sai ya zanto wanda ke saurare ta katin kila bai ji tambayar ba.
Eh, to
Eh, gaskiya ne wannan. Insha Allah za mu rinka mai ta gurgudan hali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, bayani wanda ya wuce na baya.
Eh.
A cikin sunna an yi bayani akwai inda manzon Allah ya yi sallah kansa da hula, akwai inda ya yi kansa ba hula.
Eh.
To da a bayanin da wani ke cewa shin kenan ya an samu kamar yadda wasu kan aikata su fitar da wanda bai da hula cikin sahu. To dogaro da wancan hadisi, a gaskiya malam, in har hadisi na ya inganta, ya kamata mutane ba su sauka da kuma a ce a kama da hannun ba cikin masallaci gaskiya.
Gaskiya ne wannan. Wato shi ko mai za a yi ya kamata ya zanto yana da tsari. Idan aka ce gashi misali mutum na tsawon gaba kanshi ba hula, a fitar da shi, to waye zai fitar da shi? Daidai ko mutane ko kuma liman? Sai zanto akwai tsari kenan. Shi liman kuma in zai fitar da shi, abin da zai kalla, shin fitar da shi ɗin nan zai haifar da ya zuciya daina zuwa masallaci? Kaga wannan kar ka kawar da wani munkari, wani munkarin da ya fi shi girma ya kawo. Wato akwai abin da ake kira fiqhul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Shi umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna yana da fiqhun sa. Shi yasa suka ce lokacin da zaka yi inkari game da wani munkari da mutane ke yi, dole ka kalli darajoji guda huɗu. Idan kai inkarin wannan munkarin, shin ma'ruf zai zo mai gurbin sa? Idan kai inkarin wannan munkarin, shin za ka iya kautar da shi gaba ɗaya ko za ka rage masa ƙarfi? Mataki na kenan biyu. Idan kai inkarin wannan munkarin, shin za ka kautar da shi ne kuma wani munkari makamancin sa mai gurbin sa? Uku kenan ko? Idan kai inkarin wannan munkarin, shin za ka kautar da shi ne amma munkarin da ya fi shi girma biyo bayan sa? Ɗaya ne daga cikin guda huɗu. Amma duk idan kai inkarin munkari za ka kautar da shi gaba ɗaya, ma'arufi ya biyo bayan sa, to lallai kai inkarin wannan munkarin. Matuƙar idan kai inkarin sa ba ka iya kautar da shi gaba ɗaya, amma ka rage masa ƙarfi, ka rage 1/3 ko rabin sa, to lallai kai inkarin sa. Idan ka kai inkarin munkari, wani munkarin kwatan kwatan su zai mai gurbin sa. To sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce ka ƙyale da ya ci gaba da faruwa, me amfanin kai kautar da shi wani mai gurbin sa? Waɗansu suka ce kai dai inkarin na daɗin, in sabon ya zo kuma wani ya zo ya kawar da shi daga baya. Kaga an yi saɓani. Na huɗu, idan kai inkarin munkari, babban munkarin da ya fi girma biyo bayan sa, suka ce to ƙyale wannan ƙaramin ya ci gaba da faruwa don gudun kawai wancan babban ya faru. Yanzu misali, kila na riga na san ka, na san ɗabi'arka, na san halayyarka, dan kawai na bakanta ma rai a masallaci, wannan bai sa kai fushi ka daina zuwa jam'i ba. Na gana kan bakan ka ba lafiya, Allah ustazu ko ma ka hau na biyu kanka ba hula. Wannan ba abin da zaka danyi murmushi, sauran da ba a danyi murmushi ba zai hana gobe ka dawo hula ka zo tsawon gaba. To sai in yi inkarin wannan munkari kenan. Amma ban san ka ba, kila an dan bar baka ne ka zo jami'i kawai sau ɗaya kanka ba wani sai ka bana koma tsawon baya, kila wata gafi su kullum ma an fasa gaba ɗaya ka da wannan zai ƙyale su kai kanka ba hula. An bai da ko? Wato ka san abu ga yadda yake a shari'a daban, sanin yaya zan aiwatar da shi wajen hani kuma daban. Wannan fiqh al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar yana da matuƙar muhimmanci. Imam al-Qurtubi yana da maganganu masu kyau wato a cikin tafsirin sa, yana cikin suratul A'raf da waɗansu surori dangane da umarnin kyakkyawan aiki hana daga mummuna. Haka Ibn al-Qayyim yana da maganganu masu kyau a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Juz'i 4 ne, amma ina jin magana tana cikin juz'i na biyu ko na uku, na manta dai, ko juz'i na biyu ko na uku.
Wato maganganu masu kyau ƙwarai da gaske, wanda ba duk lokacin da kaga barna ba ne za ka tafi da sai ka kawar da ita. Kuma barna mataki mataki ce, wata karama ce, wata babba ce, wata kaza ce, kuma kowane mutane za ka ba mutum fatawa gwargwadon yadda yake. Fatawa ɗaya sai ka ta canza idan mutane sun canza. Ka ce a wani kaza, wani kuma yanzu ka ce masa kaza. An zo an tambaya annabi menene fi muhimmanci, ya ce sallah farkon lokacin ta. Wani zai ce me ya fi muhimmanci, annabi ce al-jihad fi sabilillah. Wani zai ce me ya fi muhimmanci, annabi ce bin iyaye. Ya za a haɗa wannan abu guda uku kenan? Sai suka ce ko da annabi ya bashi fatawa daidai halinsa, kila wannan a cikin dukkan al'amuran da komai yana yin daidai, amma da suka ce da sallah da ya ce annabi ya ga komai muhimmanci, sai ya ce sallah farkon lokacin ta, wato gaba da kai yanzu wannan dai kawai ya rage maka. Wanda ya ce me ya ga annabi ya ce al-jihad fi sabilillah, wato gaba da kai duk sauran kai jihadi ce, kaga fatawa sai ta canza. Haka wani ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta mutum ya sumbaci matarsa yana azumi? Annabi ce ya halatta. Wani ya zo ya halatta in sumbaci matarsa ina cikin azumi? Annabi ce bai halatta ba. Sai sahabbai suka ce ya wannan ka ce ya halatta, wannan ka ce bai halatta ba. Yace a to wancan ai tsoho ne, da haka muka ce ya halatta, wanda ba gani saurayi ne tare da ya kace muka ya halatta, ai ba zai tsaya a sumbata ba kadai. Ai dole annabi ce masa bai halatta ba. Ko ba gani ba. To shi yasa sai annabi, sai malamai ke cewa kaga a nan abin da ake so ka kalla ba wai kasancewar wani saurayi ne wani tsoho ne ba, a'a kasancewar wani yana da haƙuri, ina zai iya mallakar zuciyarsa, wani ko bai da wannan haƙuri. Duk wanda ka tana da haƙuri bai da ƙarfin sha'awa, suka ba su fatawa ya halatta sun ba su matarsa da yana ma abin da sun ba su matarsa ba komai. Wanda ka san cewa bai da haƙuri ba zai tsaya sun ba ta ba, sai ka ce bai halatta ba. To ka kenan fatawa tana canzawa in mutane suka canza. Da haka mu fahimci wannan yana da kyau matuƙa lokacin duk za mu yi inkarin barna game da yan uwan mu suke yi, sai kowane mutum mu'amalanci shi gwargwadon ƙarfin imaninsa, gwargwadon fahimtarsa, gwargwadon rufarsa da wannan addini. Kar mu ɗora mutum abin da ba zai iya. Na'am.
Malam, kamar yadda ake bayani cewa umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama kashi biyu ne. Ko wajibi ko kuma mustahabi. Akwai alamomi wanda ake gane cewa wannan mustahabi ne, wannan wajibi ne.
Wannan ya cewa an yi magana cewa umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ne ya fa'idantar da wajibi ko mustahabbanci, wani alamomi ake bi a gane wannan? Ka'idoji ne na ilimin usulul fiqh, sai mutum ya karanta usulul fiqh zai gane. Su malamai sun yi cewa dukkan al'amru mujarradu an al-qara'in fa innahu yufid al-wujub. Duk umarni wanda babu wata alama da ta kautar da shi daga wajibi ana ɗaukar shi a matsayin wajibi. To wata alama ta za ta kautar da shi daga wajibi wannan sai kuma ɗan mutum ya lalle kalkace lokaci guda ba za ka iya ba mutum wata ka'ida amma ba da sauransu, kuma ya je ka ce ya aiki da ita kan dukkan waɗansu juz'iyya ko waɗansu furu na masaila. Yanzu misali annabi yake cewa idan ana kiran sallah ko faɗi abin da mai kiran sallah ke faɗa. Idza sami'tum al-mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. Idan kun ji kiran sallah ku faɗi abin da ke faɗa har sai wurin hayya ala salah hayya ala salah ku la hawla wala quwwata illa billah. Yanzu faɗin annabi cewa ku faɗi abin da yake faɗa, wannan yana fa'idantar da wajibi ne ko mustahabbanci. To kaga ya ce ku faɗi abin da yake faɗa. Da muka leka cikin ayyukan sahabbai sai aka samu Abdullahi da Umar ga mai kiran sallah yana kiran sallah amma kuma yana surutun sa ko yana wadansu harkokin sa. Da ayyukan sahabbai ga sunan haka ne. Sai aka fahimci wancan umarni na annabi me yake nawa mustahabbanci, da wajen su ne sahabbai ba za su sakaci da shi ba, tare cewa sun san ya faɗa. A kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ku yi bawali ko bayan gida kada ku fuskanci alƙibla. Wannan magana tashi cewa kada ku fuskanci alƙibla ta shafi ne kenan, ta shafi ko kana cikin banɗaki ko kana wajen banɗaki. Sai kuka duba aikin sahabbai, Abdullahi dan Umar in dai yana cikin banɗaki ne to ba ruwansa, zai iya fuskanta alƙibla ko ya juya mata baya. Amma in a waje ne ba banɗaki ba baya fuskanta alƙibla ko ya juya mata baya. Sai muka fahimci wancan umarni na annabi a sai ya shafi da wanda yake waje, amma wanda yake cikin banɗaki ba cewa kar kalli gabas ko wannan. Ko fahimta da kyau? To waɗannan dole sai in mutum ya bi, ba ka iya ba da wani zabi guda ɗaya kan waɗannan ka'idoji na kawai suke kuma suna bukatan bin juz'iyya kafin mutum ya hukunci kan matsala.
Assalamu alaikum.
To sai sa bari a kira sallah. Idan ka kira sallah sai mu dan amsa kaɗan kuma sai mu yi sallah. Kar kuma ka ga ina son faɗakar cewa wani lokaci zaka ji a waɗansu masallatai an yi kiran sallah, ina ganin ko masallatai cikin gari dai sai ya kamata mutum daidai inda ga wannan ana buƙatar tsakanin isha'i da magariba a samu cikakken awa ɗaya. Daga lokacin da rana ta faɗi, bayan faɗuwar da aka samu awa ɗaya cur, to isha'i ta yi. Amma duk lokacin da bai kai awa ɗaya ba, minti 45 ko minti 50, to isha'i ba ta ba. Yanzu kun ga lokaci rana tana faɗuwa kamar ƙarfe nawa kenan? Tana faɗuwa galibi 7 saura minti 10 ko saura minti Galibi saura minti 10, saura 10 ko saura 7 ko wani abu makamancin haka. A ce kenan in rana ta faɗi tabbas wato bakwai saura goma kenan babu yadda za a yi lokacin isha'i ya shigo sai yaushe? Sai takwas saura goma. Idan aka kira ka na isha'i takwas saura minti 20 ko saura kwata kenan an kira ka kafin lokacin ta yi. To saboda haka sai mu kiyaye wato waɗannan abubuwa. Allah mana gaban ka ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi. Daga cikin tambayoyin da suke rubuce, wannan yana cewa wai yana magana ne dangane da alwala da ake yi a cikin wanka na janaba. Waɗansu sun ce wannan alwalar kawai shafa gaɓɓai ake yi ba sai an wanke ba, waɗansu kuma sun ce wankewa ake. A gaskiyar al'amari wankewa ake yi. Don yadda hadisin ya nuna kamar da makaranta an baya baya sai ce fatawadda a wudu a kudu salat. Annabi yayi irin alwalar da yake in zai sallah. To da irin alwalar da yake in zai sallah kuma wanke gaba yake, ba wai kawai shafawa haka ba. Wannan kuma yana nuna kenan kamar akwai ma'amaloli da suka shiga tsakaninsa da mutane sakamakon hulɗa ta yau da gobe, wanda ya ci dukiyar mutane amma yanzu ko ba da abin da zai biya, ya zai kenan, ko ga addu'a da zai yi wanda wata warware wata wannan matsalolin. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce duk wanda ya kasance akwai wani abu na zalunci da ya zalunci wani da shi, dukiya ko mutuncinsa, to yayi ƙoƙarin neman yafewarsa a yau tun kafin ranar kiyama ta zo, ranar da babu dinari ko dirham sai ayyukan kirki da ayyukan barna. Da haka abin da za ka yi a yau in ka cuci wani a lokacin da ya wuce baya, in kana da abin da za ka biya shi to ka biya shi, in baka da abin da za ka biya shi sai ka nemi yafewarsa. An fahimta ko? To in kana da abin da za ka biya shi yanzu shi baya nan ko baka san inda yake ba, amma ka san inda iyalinsa suke sai ka ba su. In baka san inda yake baka san inda iyalinsa suke ba, kana da halin biya din, to sai ka ɗauki daidai adadin wannan abin da ka zalunce shi ka bayar sadaka, sai a kai masa ladan. Kun fahimta da kyau? Idan kuma ya kasance baka da abin da zaka biya, yanzu zaka nemi yafewarsa ne. Neman yafewarsa kuma idan ka same shi, ko dai ka karanto masa laifin baya ban, ko ba sai ka karanto masa ba. Kana da damar ka kai masa ziyara gida a wani lokaci da ka daina cikin kwanciyar hankali. An fi sa mutum ya alheri yana cikin kwanciyar hankali ba yana cikin kunci ba. To wani a zama da ake na yau da gobe ka san ka iya yi wa mutum ba daidai ba ka sani ba. Ni dai duk abin da kai mun da na yafe maka, kama da Allah ina son ko da na maka wasu ababai da na sani ko zan tuno su ko ba zan iya tuno su ba, ni ma ka yafe mu. Ba lalle ne sai ka faɗe su ba, dan wani in ka faɗa ababen shi ko za a yi tsiya ke. To sai ka bar abin a rufe, ni dai ka san abin da kai mun dai na yafe maka, amma da Allah ina son kai ma dai ka san ka iya mutum wani lokacin abu kana cikin sani ko daga ba ma ka zo kai nadama saboda rayuwa ta yau. Da haka da Allah ina fata ka yafe. A ai ba kuma ya yafe ma, to shi kenan ka huta. Ba lalle ne sai ka bayyana abubuwan ba. An fahimta da kyau? To da haka lalle ne ka nemi mutum ya yafe maka. Babu wata addu'a da za ka yi da za ka ce za ta sa a yafe maka. Idan mutumin nan bayan nan baka san inda yake ba, ballantana ka nemi ya yafe maka, ko baka da abin da za ka biya ka ba shi ko ka ce kai sadaka da shi don ya kasance ka kuɓuta daga haƙƙinsa, to sai ka yi sallolin nafila. Dan daga cikin su ne ko za ka biya su gobe kiyama. Abinda malamai suka nuna kenan, sai ka rinka yawan sallolin nafila, yawan karatun Qur'ani, yawan zikiri, yawan salatin annabi, dan ka samu lada masu yawa za ka samu biyan bashi gobe kiyama. In ba haka gobe kiyama za a tsare mutum ne duk abin da ka zalunta na mutane sai an biya su daga cikin ladanka. Idan duk an ɗauki ladanka an ba wa mutane, kuma har yanzu ga wata sun zo su ma wanda ka zalunce su kuma ladanka ya kare, to sai a ɗauko zunubin su sai a ɗora maka, kamar yadda hadisi ya nuna. Saboda haka Ubangiji ta ala ba zalimin sarki ba ne ba. Ba mai girma bayan shirka da Allah irin ka zalunci mutane hakkin su ko dukiyarsu ko mutuncin su. Kaga mutum zai ga nan a duniya idan ba a gane ba ya sha, ko a nan a duniya yana da kafa a sama da kafa, in ma ka kai shi wajen hukumomi ba abin da za a yi masa, yana je kotu ma zai ɗauki lauyoyi su zo su yi ƙarya ka fita cikin layi na kaza, cikin layi na kaza, yana ganin ya sha, to a kiyama sai an sake wannan shari'ar. Kada ka taɓa tsammanin cewa dan ka cuci wani bai gane ba dan shi dolo ne ko dan ka fi shi ƙarfi, kana da abokanai cikin hukumomi shikenan ka sha. Wallahi tallahi baka sha ba, gobe kiyama sai an sake ta sabuwa fil.
Su yi wannan ya mutane.
Wannan na cewa wanda ya tafi a ta barayi da suke yin fashi ko su ga gidajen mutane har ma su tsare mutum da makami, su ma daga bayan Allah su ne suka tuba za su iya neman nan har su. Amma ba lalle ba ne sai ya zo ba, kamar da na faɗa, ba lalle ba ne karanto abin da ya baya. Dan wani idan ka ce ya kai mun ko da na taɓa maka laifi da ina son ka yafe mu, in ya manta da abin zai iya yafe maka, amma wani in yana riƙe da abin ka karanto masa yanzu, to kamar mai kurji ne ka fama shi. Ya wallahi dai wannan ne ba zan yafe maka ba. To idan ma kuma kai an yi maka laifi kuma aka tuna maka cewa ga an yi maka laifi din har aka nemi ka yafe, to ko da mutum ya maka ba daidai ba da ya kamata ka yafe. Ga sayyidina Abubakar Siddiq waɗanda suka wa ɗarsa Aisha kage cewa ta yi zina. Kaga a wannan wani abu ne da ya harzuka Abubakar, ya harzuka Aisha, ya harzuka hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta shiga cikin halin kaka duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daure mata fuska, aka ɗauke ta aka kai ta gidansu tana cikin rashin lafiya. Da Annabi wanda ita suka na ba duniya sama da kowa ba, amma idan ya zo ba zai shiga ɗaki ma zuwa ta sai ɗan tsaya da waje sai ya ƴarku ta kwana da jiki. Har kuma Annabi zai ke da su gefe guda yake cewa idan kin tabbatar kin yi wannan abu to ki roki Allah gafara ya gafarta miki. Aisha ta ce ai ba maganar ta zafi a duniya irin wannan, har Annabi ya riƙa san kamar na yi. Sai ta ce ba abin da zan faɗa ko abin da Yaqub ya faɗa da aka ce ƴaƴansa sun faɗa ko inna ma ashku basi wa uzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la Allah zai warware al'amura. Da ƙarshe Allah ya saukar da aya 13 cikin suratul Nur ya warware matsalar. Da aka warware matsalar, cikin masu yawo da jita akwai Mistah ibn Usasa wanda Ibn Abubakar ya ba shi jari yana kasuwanci da shi. To daga cikin su aka samu shi ma daga cikin masu jita-jita suna faɗin magana da Aisha. Da aya ta sauka ta warware matsalar, sai Abubakar ya kira wasu ya ce tunda kawa tana cikin wanda suka ɓata ƴata suka faɗi kage, kawo ya tafi jarin da ya ba shi. Sai Allah ya saukar da ayar. Aka saukar da Abubakar aka ce ba haka ake ba. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Yace ma'abuta falala ko ma'abuta yalwa kada su kuskura su ce za su yi rantsuwa cewa ba za su bayar da alkhairi ko hannun jari ko kyauta ga waɗanda suke ulul qurba dangi, wal muhajirin masu hijira, al masakin al muhajirin ga su miskinai, su ce ba za su ba su ba dan kawai sun yi musu laifi. Wal ya'fu wal yasfahu, su yafi su yi rangwame. Allah ta ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba Allah ya yafe muku. Idan an yi maka ba daidai ba ka ce wallahi ba zan yafe ba, to baka jin tsoron kuma kai ma Allah ya ce ni ma ba zan yafe ba kan laifin da kai maka. Kana so Allah ya yafe maka, to kai ma sai ka yafe kenan. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai. Ma'ana ko da an faɗa maka laifin abin ya bakanta maka rai, ka tuna falalan Ubangiji kai kuma a kanka, kai ka tuna a kowane yini suna ka saba ma Allah kuma ya ƙyale ka. Ai wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah na kama mutane da laifin su da yanzu a ban kasa ba kowa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allah na wa mutane jinkiri, wani yana dama ya tuba, wani yana dama ya tuba, amma da ake da kayan laifi Allah zai dange ka da yanzu ko na ban kasa ka. Wa man alladhi turiya zawabu kulluhu, waye wanda za a ce duka laifin dukkan ɗabi'unsa gaba ɗaya abin yabo ne ba zargi a ciki, babu shi a ban kasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da wannan bayanin, akwai shugabannin ƙasa wanda suke ganin kamar sun zalunce mu.
Eh.
Da yawa kuma wanda suke ganin ba za su yafe musu ba akan wannan
Wannan yana cewa akwai waɗansu da suka yi mulki a ƙasa waɗanda suka zalunci jama'a, wanda za ka ji da dama daga cikin jama'a suna rantsuwa cewa ba za su yafe musu ba. To ya kenan? Dan sun ce ba za su yafe musu ba, abin da na faɗa a baya yana nuna ladabin al'amari shi ne ka yafe. In sun ce ba za su yafe ba, ta kai sun yi laifi ba, amma mafi kyau su yafe. Sai dai galibi su waɗannan shugabanni da suka yi zalunci kam, wato matuƙar ba sun nemi yafewa tsakanin su jama'a, jama'a sun ce sun yafe ko sun mayar da abin da to Allah sai ya cike su gobe kiyama ya yi hisabi. Ai akwai aiki babba, kar mutum ya ɗauka ya fi mulki kenan ya riga ya tafi. Wato ba abin da yake da wahala irin zalunci. Kaga zalunci raba mutum da dukiyarsa ko raba mutum da mutuncinsa. Raba mutum da dukiya wannan sananne ne ta hanyar mulki ko ta hanyar wani abu. Raba mutum da mutunci shine kai wa mutum kage, jama'a suna ganin su da kima sai kai masa kage ka ce kaza ne bayan ba kaza ba ne. Ai Mutunci ba a sayi shi da kuɗi, sai ka zo ka ƙwace, ya fi kuɗin muhimmanci, sai ka ƙwace wa mutunci, ka sa ana masa kallon reni, bayan ko kai ba ka da ba ka tabbaci ya wannan abu. A raba mutum da mutuncinsa ko dukiyarsa, wannan ba ƙaramin barna ba ne ba a bankasa, yana cikin alfasadu fil ard, kuma cikin barna a cikin kasa. Saboda haka sai Islam Ibn Taymiyyah yake cewa mai mulki ko kafiri ne in yana adalci sai Allah ya taimake shi a duniyance, amma mutumin da yake mulki ko musulmi ne in yana zalunci sai Allah ya kare shi. Ka'idar kenan. Rukunin wanzuwar mulki a ban kasa shine adalci. Idan mutum yana son mulki kar ya albarka to ya zalunci. Babu yadda za a mulki ya albarka in an yi zalunci, ba zai taɓa yin albarka ba. To abin da galibi masu mulki ba su fahimta kenan, malaman da suke kusa da su ba sa faɗa musu kenan. Ina amfanin mutum ya saci abin da yake ba zai iya ci ba? Daga samun mutum wani mulki wani mukami sai ka gan shi da kadara da kuma kuɗi da motocin shigar da inda tun da aka haife shi aka samu shi albashi. Menene matakin albashi na ƙarshe? Level nawa kenan? 17. Inda tun da aka haife shi ko tun yana ciki ake bin shi level 17 zuwa yau, wannan kuɗin in an tara su ba sai sun sauran kadarorin da yake da su ba, ko ba a ruwan kuɗi daga sama. To ta yaya ya samu kenan? Ba ko rigima kenan. To duk ba mai fitan haushi ba, idan aka bincika masu mulki a Najeriya wasu ka ji mutum ya samu miliyan kaza, miliyan kaza, biliyan kaza. In aka tara shekarunsa gaba ɗaya a ce yana da mace huɗu da ƴaƴa 20, wannan kuɗin su daina komai a raya su duka shekara 100 100 ba za su cinye kuɗin ba. To me amfanin satar wannan kuɗin in ban da kiba humanci da wani abu mai kama da dabbanci? Ka saka abin da ba za ka iya ci ba. Kuma duk ishara a duniya Allah na nuna wa mutane. Yanzu ka zo barnar da wannan yayi a duk barna a cikin shugabannin Afirka, ina sarkin sarakuna Bokassa, sarkin sarakuna a Central Africa, ina kuma wannan wanda ya mutu a duka bai fi shekara da ba, Mobutu Sese Seko na Zaire, ya karye ƙasar gaba ɗaya kararar, ya kai matsayin da ƙasar tana neman bashi, duk an hana ta bashi a Turai dan an san ba su iya biya ba. Sai ya zo shi zai ba ƙasar bashi, yana matsayin shugaban kasa, ya tura wakilan gwamnatinsa zuwa ga sakatarorinsa kuma na kansa a zauna a negotiation yadda za a bayar da bashi. Akwai ɓarnar da ta wuce wannan a duniya. Amma daga ƙarshe duk abin da ya sata ya zama aikin banza. Aka zo aka masa juyin mulki a ƙasar, aka kore shi, kuma turawa da suka karɓi kuɗin ƙasar ta hannunsa kuma suka ki bashi masauki. Daidai da mafakar siyasa aka hana shi. Faransa ta ki karɓarsa, Amerika ta ki karɓarsa, Ingila ta ki karɓarsa, Switzerland ta ki karɓarsa, duk kowa ki karɓarsa. Ya sace kuɗin ya kai a banza. Ya zo ya mutu, aka zo a ce gawarsa ba su mutum biyar wanda suka tare shi. Shikenan an riga an gama, ba ya zama labari kuma. An saka ma kasa abinta wanda an kasara jikinta, an karaya burbushinta, da yana kamar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Kan banban fa shikenan an kare. Abin da yake shine hisabin abin da ya kuma za a karanta musu gobe kiyama. Shi yasa ba abin da yake da wahala irin zalunci. Wallahi duk mutumin da yake shugabantar jama'a ta kowane hali ya ƙoƙari ya ga bai zalunci jama'a ba. Zalunci shi ke ragargaza albarkar mutum da ta zurriyar gidansa gaba ɗaya. Adalci shi ke tabbatar da zurriyar. Ubangiji ta ala yake magana ga wanda yake da zuriya. Ka san me yasa mutane suke saka su fashi su yi menene? Wai saboda shi ya samu rayuwa mai kyau, bayan ya mutu kuma ya zama yayansa mai kayan gado ya samu rayuwa mai kyau. Menene za ka yi zuriyar ka a ba su samu rayuwa mai kyau? Wani yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Me za su yi? Falyattaqullaha. Na farko kenan, wal yaqulu.